Ƙaunarta Nake, Babi na 11. Bismillahirrahmanirrahim.
Ashe matan da ake yi wa kishiya daban da waɗanda ba a yi wa. To ai kuwa babu ke a cikin waɗanda ba a yi wa. Dan aure ne zan yi insha Allah nan da sati 2 babu fashi. Gara ma tun wuri ki sani. Tashi ya zai fita ta sa hannu ta janyo rigar shi ta baya tana cewa, "Ai wallahi Ismail ka yi kaɗan ka ce za ka wulaƙanta ni. Na san dai wannan auren ba yin kanka ba ne, zuga ka aka yi. To tun wuri ma ka shaida wa wacce ta zuga ka ni Badi'a na ce ta yi kaɗan. Ba ta isa ba wallahi ta ce za ta shiga rayuwata na ƙyale ta. Oh, saboda ita an yi mata shi ne ni ma za ta sa ka yi aure? To ƙaryarta ta sha ƙarya wallahi." A fusace ya juyo ya ɗauke fuskarta da mari. Nuna ta yi da yatsa cikin wata irin masifaffiyar murya da bata taɓa sanin shi da ita ba ya ce, "Ke har kin isar da za ki buɗe baki ki zagar mini uwa? Aurenki da nake yi ba shi ya baki lasisin da za ki raina min iyaye ba. Ko dan kin ga na yi shiru na ƙyale ki ban yi magana akan wulaƙancin da kika yi musu a asibiti ba, shi ne ya sa kike ganin kina da damar da za ki zagar mini uwa. To ni ba shashasha ba ne da za ki zauna mace tana zagar mini iyaye, in ƙyale ta. Ina so ki sani yau ita ce rana ta ƙarshe da za ki ƙara kwatanta zagin iyayena. Wallahi kin ji na rantse akan haka zan iya rabuwa da ke, don kada ma ki yi tunanin ko zama da ke ya zame mini dole ne." Yana gama maganar ya fice ya bar ta a nan wurin dafe da kunci, don sosai marin ya shige ta ba kaɗan ba. Ba shi ya dawo gidan ba sai bayan 11, har lokacin zuciyar shi zafi take yi mishi. Bai taɓa yarda Badi'a ba ta da mutunci ba sai yau da ta buɗe baki ta zagi mahaifiyar shi. Ko tunawa ba ya son yi, don duk ya tuna ji yake yi kamar ya kama ta ya yi ta duka, ko zai huce takaicinta da ke cin zuciyarsa. Bai yi zaton samun ta a gidan ba, ya ɗauka zai zo ya tarar ta tafi gidansu, sai kuma ya iske ta a ɗakin barcinsu a kwance, har wannan lokacin kuka take yi. Ko sakan bai yi mata ba ya wuce zuwa bathroom ya yi dukkan hidimomin da zai yi kafin ya kwanta. Ya haye gado ya yi kwanciyar shi tare da juya mata baya. Kuɗaɗe sosai Injiniya ya ba wa Yaya Binta don ta haɗa lefe. Kaya kuwa ta shirya na alfarma a cikin set ɗin akwatuna guda uku, kowanne set guda uku da gate. Biki saura sati ɗaya aka kawo lefe. Nan 'yan uwa da abokan arziki suka yi ta tururuwar ganin kaya. Duk wacce ta ga kayan nan sai ta ce, "Lallai Zainu kin yi goshi. Irin wannan dukiya da aka narko miki?" Ni dai ina jin su bana magana. Baba ya sayar da gonar shi da ya saya tun da daɗewa wacce dama tanadin aurena ne ya yi, ya kawo kuɗin ya ba wa Malam Isa ya ce, ya je Kano ya saya mini kayan ɗaki saitin gado da kujeru. Daga nan sai a kai gidan a shirya, idan ya so mata sun je daga baya su ƙarasa jere. Duk da Yaya Injiniya ya ce kada Baba ya wahalar da kanshi wajen yi mini kaya, a cewar shi wai ko ba shi zan aura ba shi ya dace ya yi mini kayan ɗaki. Baba bai yarda ba, ya ce mishi a'a ai haƙƙin shi ne a matsayin shi na mahaifina ya yi mini kaya daidai ƙarfin shi. Inna ma sai shiri take yi, don ta bayar da aikin kayan gara tuni, ta kuma fito da tarin da ta yi mini tun daɗewa daga ƙarƙashin gadonta. Sakin baki na ina kallon yawan kayan da ban san lokacin da Inna ta saye su ba. Na dai san tana tari amma ban ɗauka yawan kayan ya kai haka ba. A tsakar gida ta baza su ta ce na duba waɗanda nake so, waɗanda kuma nake ganin sun zama tsohon yayi sai ta bayar a kai kasuwa a sayar a canza da sababbin dizayin. Tare da Yaya Indo muka zauna muka fiffitar da kayan da za a canzo, da kuma wanda za a tafi da su jere Kano. Ita da Yakumbo Jummai ƙanwar Inna suka je suka canzo kayan. Sai Asiya matar Malam Isa da komai za a yi Inna sai ta saka da ita, don a cewarta an riga an zama ɗaya. Ina daga ɗaki na jiyo Yakumbo Jummai na tambayar Inna, "Ni kuwa Yaya Karima ina ta so na tambaye ki, kina dai ba wa Zainu kayan gyara ko? Don fa kin san tana da abokiyar zama. Dole a tsaya a yi mata kyakkyawan gyaran da zai siyo mata kima da daraja a gun mijin." Gabana ne ya faɗi jin maganar da Yakumbo Jummai take yi. Ni tun da aka fara maganar auren nan ban taɓa kawo wani abu makamancin wannan a raina ba sam. Ashe akwai babban al'amari da ke tattare da auren da na manta. O ni Zainu na shiga uku. Yanzu ana nufin irin zaman da za mu yi da Yaya Injiniya kenan? Ina wannan tunanin na ji Inna na ba ta amsa da, "Ko ɗaya fa, ina dai ba ta maganin sanyi sai tsimi da kuma zuma da na ba ta tana amfani da su. Na dai ji Indo ta ce ta saka a yi mata dahuwar kaza a can Aujara." Au wai dama su zumar da ta bani nake sha babu dare babu rana amfaninta kenan? Ko da wasa ban yi tunanin hakan ba. Ni dai na ji daɗinsu don haka ba sai ta tuna mini ba ma, ɗauka nake yi na sha.
Ni dai ina gida babu inda nake zuwa, duk wasu shirye-shirye su Inna ke abinsu, ni dai nawa ido. Sauƙi ɗaya da na samu shi ne da aka ɗinka wasu daga cikin kayan lefen, don haka a ciki na fitar da waɗanda zan yi kwalliyar biki da su. Ni dama ba wasu ƙawaye ne da ni ba, don haka ba wata gayya na yi ba. Na dai sanarwa da tsirarun ƙawayena da muke karatu tare, don ko invitation card ba a buga ba. Ƙawayena na nan kuwa yawanci ƙawayen yarinta ne, ba wani hulɗa muke yi da su ba, amma duk da haka na sayi cingam na aika musu da shi shaidar gayyata. Babu wani shiri da nake yi wa bikin nan, baya ga kamu a haɗe da walima da za mu yi ranar Juma'a, sai ɗaurin aure da za a yi ranar Asabar haɗe da yinin biki, ranar Lahadi kuma a wuce da amarya Kano. Ban ƙara saka Yaya Injiniya a idanuwana ba tun waccan ranar da muka haɗu a gidansu. Kowa harkar gabanshi yake yi, bai taɓa nema na ba tun da aka fara maganar auren nan, ni ma kuma ban damu ba, don ban san me zan ce mishi ba idan mun haɗu. Biki saura kwana 3 aka tafi shirya mini gida. Motoci biyu Yaya Injiniya ya turo, babba ta ɗaukar kaya da ƙarama wacce masu tafiya jeren za su shiga. Daga Yaya Indo sai Yakumbo Jummai da matan kawunnaina su biyu kawai aka yi tafiyar, don Asiya ta ce ba za ta samu damar zuwa ba, za dai ta je kai amarya. Ba su kwana ba a ranar suka dawo can wajen isha'i, tun da dama tuni an kai kayan gado, su nasu kawai shirya kaya ne da yawancinsu na aikin kicin ne. Sun dawo suna ta santin gidan suna yaba kyawu da tsaruwar gidan. Ban yi mamaki ba don na san in dai gidan Yaya Injiniya da na sani ne, dole ne ma ya burge su, don ko ni har gobe ina cewa, ban taɓa ganin gida mai kyawun wannan ba. Sun ce sun samu an saka labulaye a gaba ɗaya gidan, don haka sai dawowa suka yi da wanda aka saya a nan, kuma wai an saka gado a ɗayan ɗakin. Kicin ma sun samu an saka firij da kuka da na'urorin aiki a kicin. Har da dining table. Duk Yaya Injiniya ya saka a gidan. Zan iya cewa daga gado sai kujeru ne kayan da iyayena suka yi mini, sai kuma kayan kicin da Inna ta yi mini. Wato dai sai da ya zuba kaya a gidan duk da Baba ya hana shi yin hakan. Ranar Alhamis Rufaida da Jamila suka zo tare da roommate ɗita Khadija. Na ji daɗi kuwa ƙwarai da gaske, don ban yi zaton za ta samu zuwa ba. Su Jamila kuwa cewa suka yi su a ɓangaren amarya suke shi ya sa suka yi tahowarsu nan. Tun da na same su na ware muke ta hidimarmu. Gidan Kawu Sani muka koma don za mu fi sakewa a nan fiye da a cikin gidanmu. Komai da za mu buƙata Malam Isa ya ajiye mana. Ranar Juma'a aka yi kamun haɗe da walima. Sai ranar Asabar da misalin ƙarfe 2:30 na rana aka ɗaura aurena da Yaya Injiniya. Ina zaune Rufaida na yi mini kwalliya. Jamila ta shigo tana yi mini waƙa a ka, wai aure na ƙauna an ɗaura ga Isma'il ya zama ango, Zainab Ilyas Jahun yau ta zama amarya. Aure na ƙauna an ɗaura. Ko kallo ba ta ishe ni ba don haka nan gabana ke ta faɗuwa tun da lokacin ɗaurin auren ya ƙarato. Dariya Rufaida ta sa ta ce, "Shegiya Jami, za ki yi bayani zama ashe ba mu sani ba. Wallahi waƙar taki ta fita tsaf gwanin daɗi. Kuma yanzu kika yi composing ɗinta?" Ta ce, "Tsaf kuwa, kin san ƙwaƙwalwar tawa tana ja sosai." Muna gidan Kawu Sani a nan muke taron yini da tsirarun ƙawayena da suka zo mini bikin. Hafsat yayar Indo ta shigo ta kira mu, wai mu zo ga angwaye sun shigo za a ɗauki hotuna. Atamfar Holland ce a jikina kalar ta kofi da ɗan ratsin orange a jiki, babban mayafi kalar orange na yafa muka fita. Jikina a sanyaye nake tafiya don ba na so mu ƙarasa cikin gidan. Haka nan nake jin nauyin haɗuwa da Yaya Injiniya a sabon matsayin da Allah ya ba shi na mijina. Tare yake da abokanshi suna ta ɗaukar hotuna da mutanen cikin gidan 'yan biki. Ina shiga aka samu wata zabiyar mai iya guɗa ta rangaɗa mini ita a ka. Wayyo Allah na shiga uku! Yacce matar nan ta yi mini ihu har tsakar kaina na ji shi. Photographer na ganina ya ce, "Yauwa matso nan kusa da angonki ki tsaya a ɗauke ku hoto." Ɗaga kai na yi na kalli saitin da Yaya Injiniya yake, karaf kuwa sai ga idanuwana a cikin nashi. Da sauri na mayar da kaina ƙasa na sunkuyar. Kasa matsawa kusa da shi na yi sai da Rufaida ta kama hannuna ta kai ni har dab da shi kafin ta matsa. Kaina na ƙasa na kasa ɗagowa, har sai da photographer ya yi magana, kafin na ɗago aka fara snapping picture ɗin. An yi mana hotuna da yawa, don kusan kowa da ke cikin gidan nan sai da suka zo muka ɗauka, kafin suka yi mana sallama suka tafi. Mu kuma muka ci gaba da hidimar yinin bikin. Ranar Lahadi tun da safe su Baba suka zaunar da ni, suna yi mini nasihar zaman aure. Ni dai ba na jin na fahimci abin da suke cewa, saboda tsabar kukan da ya ci ƙarfina.
Ƙarfe 10 na safe muka ɗauki hanyar Kano. Ko da muka shiga gari gidan su Yaya Injiniya aka zarce da ni, karɓa sosai aka yi mana. A ɓangaren Hajiya Babba aka sauke mu, ni kam a can uwar ɗakinta aka sauke ni. Har wannan lokacin Jamila da Rufaida ba su bar kusa da ni ba, duk da cewa mun zo gidansu. Sai da suka ci abinci don ni dai ko loma ɗaya ban iya sakawa a cikin bakina ba da muka yi sallar azahar, kafin aka fito da ni muka wuce gidan Yaya Injiniya da ke unguwar Lamiɗo Crescent. Duka motocin da suka taho a waje suka yi fakin, sai wacce nake ciki ce kawai ta ƙarasa cikin gidan. Ina riƙe da hannun Yakumbo Jummai, ba ta sake ni ba har sai da muka shiga cikin gidan, bayan mun tsaya na karanto addu'o'i, sannan ta ce na shiga da ƙafar dama, ta sada ni da ɗakina tukunna. A bakin gado ta zaunar da ni. Nan mutane suka yi ta shigowa suna ganin gida. Ba a wani jima ba duk 'yan rakiyata suka yi mana sallama suka tafi, dama yau za su koma Jahun. Aka bar ni daga ni sai Jamila, Rufaida da kuma Khadija da suka ce ba yanzu za su tafi ba. Muna nan zaune suna hira, ni kam jin su kawai nake yi. Aka yi kiran sallar la'asar. Sai da duk suka shiga suka yi alwala kafin na tashi na shiga daga ƙarshe. Ga mamakina sai na gan ni face-face cikin jini, period ɗina ya dawo, duk da ban fi kwana 10 da gama wancan ba. Na yi mamaki ƙwarai, sai dai ina kyautata zaton gajiya ne ya kawo shi, amma da mamaki yadda ko alamar zuwan shi ban ji ba, amma na yi irin wannan ɓacin. Fitowa na yi na kira Jamila da har ta idar da sallah. Cikin toilet ɗin ta biyo ni tana cewa, "Ga ni Anty Zainu, ya aka yi?" Period nake yi Jamila, kuma ba ma lokacin zuwan shi ba ne. Sai dai na fi zaton gajiya ɗin da na samu kaina a ciki kwana 2 ne ya janyo shi.
Please ki duba wancan trolley, ina ga a ciki na ajiye pad, sai ki taho mini da wani pants ɗina please. Komawa ta yi ɗakin ta ɗauko mini pad ɗin, daga ƙofa ta tsaya ta miƙo mini tana cewa, "Amma dai wannan period an yi baƙwalalle, zai hana yayana angwancewa." Hararta kawai na yi na bar ta pad ɗin na rufe ƙofar toilet ɗin. Sai da na kimtsa jikina sannan na fito. Khadija kaɗai na samu a ɗakin, Rufaida da Jamila ba sa nan. Tambayar ta na yi inda suka shiga ta ce mini wai sun ce za su je su gaida Badi'a. Girgiza kai kawai na yi na samu wuri na zauna daga bakin gado. Na san neman magana ne kawai ya fitar da su, idan ban da haka da wurin Badi'a suke zuwa, ban da dai neman tsokana. Tana tare da aminiyarta Hajir, wacce asalin sunanta Hajara ne, ta canza shi zuwa Hajir, don a cewarta Hajara is too common. Da sallama su Rufaida suka shiga, sai dai babu wacce ta amsa musu, sai ma wani kallon banza da suka bi su da shi. Ba su kula da wulaƙantaccen kallon da ake yi musu ba, suka yi wa kansu mazauni a kan kujera. "Anty Badi'a, ina yini?" suka ce mata suna dariya ƙasa-ƙasa, kamar dai ba su lura da mugun kallon da ake aika musu ba. A ɗage ta kalle su ta watsar. Cikin zuciyarta ji take yi tamkar ta lailayo ashariya ta danƙara musu, sai dai ta ba wa kanta haƙuri ta danne. Ba ta kula su ba don ta san zuwan nan nasu da biyu suka yi shi, don haka ba za ta ba su abin da suke neman ba. Lokaci na nan zuwa duk sai ta ci ubansu daga su har munafukan da suka sa aka yi mata kishiya. For now ta ƙyale su da tunaninsu na yin nasara a kanta. Hirarsu suka ci gaba ba tare da sun ƙara kallon su Rufaida ba. Gajiya suka yi da zama suka tashi suka tafi. Suna fita waje suka kwashe da dariya. Bin su Hajir ta yi da kallo har suka fice, kafin ta juyo da dubanta ga Badi'a ta ce, "Ai kin yi mini daidai da baki sakar wa 'yan banza fuska ba. Gulma ce fa da munafurci ya shigo da su. Shegu munafukai. Wai yara ƙanana sun iya gulma. Rabu da 'yan banza. Ai duk sai na ci ubansu, bari dai na gama da waccan alaƙaƙai ɗin da aka ƙaƙaba mini tukunna. Ina nan juyowa kansu sai sun san cewa ni Badi'a ba kanwar lasa ba ce. Sai sun yi da na sanin shiga gonata wallahi. Ba kurin ba dai, ina fata kin je kin saka abin nan, don ba na so a samu kuskure ko ɗan ƙanƙani ne." Tuni ma, ta ce tana wani yatsuna fuska kamar wacce ta ga abin ƙyanƙyami. "Ai sai sannan na ƙara yarda Isma'il ya cuce ni, wallahi, da ya rasa da wacce zai haɗa ni zaman kishi sai 'yar matsiyata. Ke kin ga wasu matsiyatan furnitures da aka saka mata? Ni dai tun da nake a rayuwata ban taɓa katarin ganin irinsu ba." Wata irin dariya ta saki kafin ta ce, "Badi'a kenan. To ke ina ruwanki da tsiyarsu tunda ba wai ta zo don ta zauna ba ne. Ai tunda dai kin yi yadda malam ya ce, to ina mai tabbatar miki kwanan nan za ta zama tarihi. Ai ba yanzu nake so ta bar gidan ba Hajir. Sai ta yi da na sanin auren Isma'il.
Da na sanin da zai sa ko mai irin sunan ta gani sai ta guje mishi. Ta kwafa. Ai ba irina ake taɓawa ba a zauna lafiya. Tunda kuwa ta shiga gonata sai ta san ni Badi'a ba tsarar yinta ba ce. Har bayan magariba ina tare da su Rufaida, suna ɗan ƙara kikkimtsa wurin. Kallon wurin kawai nake yi ina yaba kyawun kayan da aka zuba. Hatta kayan da Baba ya yi mini masu kyau ne da inganci. Sosai ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Ba su bar gidan nan ba sai da Yaya Suleiman ya zo ya kawo mini abinci. Tare suka tafi da Khadija za su ajiye ta. Allah Alhakimu gwanin hikima. Yau cikin hukuncin shi ga ni a gidan Yaya Injiniya a matsayin matar shi. Abin da ko da wasa ban taɓa saka yiwuwar kasancewar shi ba. Tun da su Jamila suka tafi ban matsa daga inda suka bar ni ba. Zaune kawai nake ina tunane-tunanen da idan da za a ritsa ni a ce tunanin me nake yi takamaimai, ba zan iya faɗa ba. Ko kallon kayan abincin da aka kawo mini ban yi ba. To dama ba yunwa nake ji ba, don a cushe nake jin cikina. Na ɗan jima a wurin nan a zaune wai haka nan kuma sai na ji wani irin tsoro ya kama ni. Tashi ne na koma ɗakin na yi shirin kwanciya, don barci nake ji sosai. Tun safe da ya bar gidan bai samu ya dawo ba sai a wannan lokacin. Sosai yake cikin gajiya ga kuma uwar yunwar da ke addabar shi. Don haka yana shiga dining section ya wuce don ya fara cin abinci kafin ya haura sama. Sai dai kuma wayam ya tarar da tebul ɗin babu komai a kai. Tabbas wannan aikin Badi'a ne. Ita ce za ta hana a ajiye mishi abinci. Don cikin kwanakin nan wulaƙancin da ta tsiri yi mishi kenan. Yadda yake a gajiyen nan ba ya jin zai iya fita neman wani abinci. Don haka ya sanya wa ranshi haƙuri ya haye sama don ya yi shirin kwanciya. Barci ya yi nasarar ɗaukar shi ba tare da yunwar da yake ji ta kawo mishi farmaki ba. Wanka ya fara yi, daga nan ya ɗauro alwala ya zo ya tada sallah. Nafila ya yi raka'a huɗu, daga nan ya ɗauko Alƙur'ani ya zauna yana tilawa. Ya ɗan jima a wurin kafin ya miƙe ya ɗauki wayoyin shi ya fice daga ɗakin. Duk abin nan da yake yi Badi'a na kallon shi, sai da ya fita ne ma gabanta ya faɗi. Tana tunanin kada dai wajen yarinyar can zai je, duk da ta san abin da ta.